Sunana Zulkarnaini Hassan. Yau dai muna jin daɗi, muna wannan muna ne yau muna jin daɗi. Yau muna nan muna zamne, sai mun gani communication na CNSP sun ce yau, daga yau, ranar yau le 28 janvier sun hita CEDEAO. To mu ko masha Allah mun ji daɗi. Me yasa mun ji daɗi? Parce que mu mun jira ne, mun jira ne kwanakin watannin da yawa. Mu mun so tun wata na biyu ne mun so suke sun yi CEDEAO. Parce que saboda mene mun so suke sun yi CEDEAO? Nan ga kowa ya san ci wannan kasan yaya ne kaka ne halin mutane a ciki daga Niger, daga Mali, daga Burkina. An kashe mutane, an kashe gari sun ko ina da ina ana kashe mutane. To ba su taba gani, ba su taba zo su gani yaya ne mutane suna kashe su. Amma da sun gani sojojin nan Mali, Burkina sun ɗauko iko sun takura musu. Nan kuma Niger mu ko mun ɗauko iko sun takura muna, har suna ce a sun sa mun sanction, magani bai shiga, abinci bai shiga, komi bai shiga, har ma da lantarki ma an ka yanka, har da kuɗi an ka yanka. Kun ba tab gani cikin duniya inda a zo a ce mutane suna mu'amala. Wannan aikin da kuna nan gani ana nan gi, kowa da kowa Nigerian mu kama mu daje, paske wayannan sojojin nan wallahi suna so 'yan kasa ne.
Tilas sai ya taba aljihunka. Kuma mu duba President Tchiani, abin da ya yi, shi sai da rayuwar shi ne ya yi, ya taimake mu muka huta cikin hawulayin da muke ciki. Yanzu mutane aka ce dala 2 kawai, dala 2. Watanni, kusan watanni 6 ne muka yi a escadrille mun ce cewa mu samu incin kanmu. Ansaru sun hita. Amma yanzu dala 2 kawai, a ce dala 2, amma mutane su yi ta kira, su yi ta zagi, su ce su ba su yarda ba. Kenan abin da suke nan gayin zancen kasan nan ba gaske ne ba. Suna nan ga hodi dai ne don duniya ta ji, don mutane su gani, amma su a zuciyarsu ba haka ba ne. Tunda mu duba lokacin annabawa, su ma suna ga sahabbai da suka sa duk dukiyarsu cikin taimakan su tai su yaci su dawo da musulunci. Su sun saka dukiyarsu ne. To mu dala 2 kawai ne ya gagare mu mu sa cikin kasanmu, dala 2 kawai. Mutane su zan diba abin da suke hitawa, ya ce yana cikin zuciyarsu, ba a ɓaci kawai ba.
To wannan abun dai ni ina farin rai, ina murna da shugabanninmu sun ɗauki izini, sun ɗauki niyya su yi ta wannan majalisa na CEDEAO, tunda bisa alamurai da aka yi CEDEAO tun su marigayi Seyni Kountché, yanzu CEDEAO bai nan ga wannan aiki, ya kamata a hita ciki. CEDEAO yana nan dai ne don a mallaki 'yan Afirka, wannan bai kamata ba. Na san wannan ƙasashe uku da sun hita, mutane su tsaya su gani, duk kasan Afirka suna hita CEDEAO, suna zo AES, insha Allah.
Assalamu alaikum. Wallahi yau farin cikin gaskiya bai misaltuwa. Gaskiya muna farin ciki, muna farin ciki sosai sosai. Mun ji daɗi da yau aka ce Niger sai AES da suka yi da kansu cikin wanga halin kakanike. Menene halin kakanike? Organisation da aka yi créer don ya yi abun ga but ɗin shi libre circulation na bien de personne, amma au contraire shine zai zan babban matsala gare mu. Su hana mu ci, su hana mu sha, su hana mu wuta, kuma a ce wai wai da a gyara ne. Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da AES suka hita cikin mutanen ga. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa haka ya fi alheri.
Dama mu babu wani amfani da muke samu a CEDEAO. Kuma a gaskiyar magana, in aka tsaya aka yi lissahin natsuwa, CEDEAO ƙungiya ce mai kare haƙƙin Shugabannin da aka zaɓa ko kuma aka ce an zaɓe su ta hanyar ana cewa demokrasi. To, kenan wannan shugabanni in ya kasance sai ka kasance a ɗauko mutum a ɗora. 'Yan ƙasa na ba su Allah ya isa an ɗora mutum, sai a ce demokrasi ta kawo shi. To, su taru su yi suka, a nan ne kake ganin su. Don mu dai a zahiri ba ka ganin amfaninta a zahiri. Nan ana jihadis, inda CEDEAO tana da amfani, kenan da ya kamata a tattaro sojojin ƙasashen CEDEAO gaba ɗai su dunkula waje guda su yi yaƙi da ta'addanci.